Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Shani Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai baku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan rigima da ta ɓarke tsakanin Murja da kuma Firiti bayan Alhaji Tasi'u ya shigo. Kun ji yadda ya ci gaba da kwararawa Murja mari, sannan kuma kafin ta ƙarasa magana ya ce, akan kishin banza za ki kashe mutum a gidana ki jawo min mahaukaciya, na gaya miki baki isa ki hana ni rayuwa ba. Tun kafin na san ki na san Firiti, akan ta kuma wallahi zan iya ragargaza ki. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Bai saurara ba sai da ya ga ta daina motsi, alamun ta suma, ko ina jikinta shatin duka ne. Sannan ya je sungumi Firiti ya fice a mota da ita, ƙawayenta suka rufa musu baya. Rema mai aikin Murja ta ruɗe ta buɗe firij da gudu ta ɗauko robar ruwan sanyi ta buɗe ta sheƙa mata, sai kuwa gashi ta farfaɗo. Amma fa ta ji jikinta ya ɗaure yana zugi, ta fashe da kuka tana cewa, ɗauko waya ta Rema, ki kirawo min Safina ta zo da gaggawa ta ɗauke ni a gidan nan. Wallahi ko Tasi'u ne ƙarshen masu arziki a duniya, yau na gama aurensa. Kuma ba zan yarda da wannan dukan da ya min ba, fasiki kawai. Rema ta ɗauko wayar a ɗaki ta kira Safina ta ce ta zo in ji Murja. A lokacin tana mota za ta je unguwa, don haka ta canza hanya ta taho gidan Murjar da sauri. Sadda ta iso, Rema ce ke gasa mata jiki da tsimma da kuma ruwan ɗumi. Safina ta zabga salati, Murja, waye ya miki irin wannan dukan? Murja na shashsheka ta juye mata komai. Safina ta ce, wannan an yi ɗan akuyan mutum. Banda haka har wata tafiye maka matarka ‘'yanci har ya iya rufe ido ya miki wannan dukan kamar ya samu jaka. Wannan kan ba gidan zama bane ba, tashi mu je asibiti a duba ki, mu wuce gida kawai, idan ya so ya biyo ki da takardarki. Da ƙyar Murja ta iya miƙewa ta shiga ɗaki, ita da Safina suka ɗebo duk abubuwanta masu mahimmanci kamar kuɗi, gwalagwalai da kuma suturu. Rema ta taimaka musu sosai suka zuba a motar Murja, da yake sun yi wa Maimuna waya ta zo ita ce za ta ja motar Murja. Safina ta shiga tata, sai da suka je asibiti aka duba ta sannan suka wuce gidan Safina. A gidan suke tattaunawa, ita dai Murja har lokacin kuka take, tana cewa wa me yake faruwa da ni ne, cikin wata 8 na yi aure biyu, duk babu sa'a, kuma aure a ce na duka, ni dai ban taɓa haɗuwa da wannan masifar ba sai a yanzu. Ba zan iya jure wannan jin daɗin na wahala ba wallahi, dole Tasi'u ya sake ni, ni da zama da mashayi har abada. Maimuna ta ce, ni kaina ina al'ajabin wannan abin, aure biyu duka babu dace a ciki, gaskiya gwara ki rabu da shi. Don kuwa irin waɗannan munanan halin nashi ba za a iya rabuwa da su ba. Idan ba haka ba baƙin cikin shi zai saka miki wani ciwon. Safina ta ja ajiyar zuciya ta ce, ƙarin ma wulaƙanci da ya ce mata ma, don ya san halin da take ciki, ba musamman munafikin da ya sanar da shi ainihin Murja ba. Amma yanzu ki rabu da shi, idan ya gaji muna jiran sa ya biyo ki da takardar ki kawai. Idan kuma ya nemi ki koma to tilas sai an kafa masa sharuɗa. Murja ta yi hanzarin cewa, wallahi ba ni koma Safina. Bayan Alhaji Tasi'u ya dawo ya tarar da bata nan, Rema ta yi masa bayanin komai. Ya dariya yana cewa, baki da hankali Murja, ki je inda duk kika ga dama, ki gama zaman naki zaki dawo ne. Kina tunanin zan bibiye ki ne alhali na gama cin moriyar ganga? Ya sake sheƙewa da wata dariyar domin ya san abin da ya sa ma ya ci gaba da zama da ita, saboda ta zame masa garkuwa da masu surutun cewa baya da mata. Amma da tuni ya sake ta, tunda duk abin da yake so ya riga da ya samu. Amma duk da haka ba zai sake ta ba a yanzu. Sai da ya shiga ɗakinta ya ga duk ta ɗebe kayanta hatta da gwalagwalanta, mota ma ta ɗauke. Ya sake yin dariya ya ce, naki wasa ne yarinya, za ki gane cewa baki da wayo. Ya faɗa ban ɗaki ya wanka ya fito ya sa Rema ta kawo masa abinci. Sannan ya wa Rahama waya, sabuwar yarinyar da ya samu, don ta zo ta same shi. Abin da ya sa yake ji da Firiti, tun da yake harka bai taɓa samun 'yar soyayya irin ta ba. Sannan ita ta daban ce. Ko da yake dai bai sani ba ne akwai aikin asiri, don kuwa ba haka nan Firiti ta bar shi ba. Shi yasa duk da daɗewarsu yana bala'in ji da ita. Kusan kwanan Murja 5 a gida, amma babu labarin Alhaji Tasi'u. Tun suna saurare har suka fara sarewa. Amma dai Safina ta ce ba za a neme shi ba. A bari ya gaji ya zo da kansa. Murja ce ta ce, kayya sanin da kika yi masa ba irin shi ba ne, don a yanzu Ba ta tawa yake ba. Zai iya sharewa bai zo ba. Ai ni tuni na fahimci auren sha'awa yayi da ni wallahi. To haka dai suka ci gaba da sanya mashi ido har aka rufe sati 2. Shiru kake ji, suna ta saurare shiru. Kai har aka ci wata guda, don haka Safina ta buga masa waya. Bayan sun gaisa ta ce, Alhaji, Murja ta dawo gida tsawon wata guda amma babu kai babu labarin ka. Me ya faru ne? Alhaji Tasi'u ya murmushi ya ce, to Safina, in zo in ce mene bayan ba ni na ce ta taho ba? Na yi zaton hutawa ta zo yi, ai za ta dawo ko? Safina da takaici ya ƙume ta ta ce, wane irin hutu kuma? Bayan ka san irin dukan da kai mata, ai sai ka zo idan auren ne baka yi sai ka zo ka aiko mata da takarda. Ya gyara zama bisa kujerar ofis ɗinsa ya ce, saki kuma Safina, ai ni ina son matata. Saboda haka ba zan sake ta ba. Ranta ya soma ɓaci ta ce, au, kana son ta amma akan wata ka kusa kashe ta da duka? Wannan kuma ai ita ta jawo don ta riga da ta sani bana ɗaukar raini a gidana. Tunda ba gidan tsohonta bane ba. Kawai ki gaya mata idan ta gama zaman, idan ta gaji tana iya dawowa, ina jiranta. Safina ta ce, ai kuwa ta ce ta gama aurenka, saboda haka kawai ka sawwaƙe mata. Alhaji Tasi'u ya saki dariyarsa ta fito fili ya ce, ban gaji da ita ba na ci. Ina son matata, don haka ba zan sake ta ba. Sai ya kashe wayar. Safina ta sauke waya a kasalance tana duban Murja ta ce, da alama dai Alhaji Tasi'u ba zai sake ki ta daɗi ba Murja. Yana ta ikirarin yana son ki. Ta ina so yake kana jibgar mace kana kawo mata wasu a gida sannan kuma kana shaye-shaye a cikin gidanta? Murja ta fusata ta ce, ai kuwa wallahi bai isa ba, ku yana kwana da mahaifiyarsa sai ya sake ni. Don kuwa na tsane shi bana ƙaunar ci gaba da zama da shi. Safina ta dafo ta ta ce, a'a Murja, kada ki gaggawar yanke hukunci. A gani na ki yi haƙuri ki koma, mu gani idan ya gyara halinsa sai ku daidaita. Idan kuma ya ci gaba dole ne ya sake ki don ba aure a dole. Murja ta saurin girgiza kai. Safina Tasi'u ba mijin zama ba ne. Sam babu farin ciki a zaman gidansa. Duk yadda Safina ta so ta shawo kan Murja amma ta ƙi yadda, sai da ƙyar ita da Maimuna suka shawo kanta haɗi da shawarwari har dai ta amince. Wai kuma duk rashin aji bai zo ɗin ba, a haka suka shirya ta suka mayar da ita. Bayan nan Rema ce kawai a gidan, ta yi farin ciki da dawowar Murja. Sai dai a tsorace take kallon su kamar ba ta son su shiga ɗakin. Ai kuwa suna shiga suka iske mace kwance a bisa gado, daga ita sai ƙananan kaya a jikinta tana ta sharar bacci. Duk suka yi turus a tsorace suna kallon ta. Safina ta ce, kada ku yi magana, mu koma falo. Suka dawo suka zube bisa kujera. Safina ta kira Rema ta ce, wace ce kwance a ɗakin Murja? Rema a tsorace ta ce, sunanta Anti Rahama, tun ranar da Anti Murja ta bar gidan nan ya kawo ta. Tare suke. Ran Murja suya kawai yake yi, ta kasa cewa uffam. Safina ta ce, to je ki Rema. Ta zaro waya ta kirawo shi, sai da ta masa kira biyu ya ɗauka ta ce, Alhaji, mun dawo da Murja amma kuma mun tarar da wata kwance a ɗakinta har tana bacci. Ka yi wani auren ne amma ka kasa sakin Murja? Alhaji Tasi'u ya ce, a'a ba aure ne ba, ƙawata ce kawai, amma dai bari na sa ta tafi kawai tunda mai gidan ta dawo. Sai ya katse wayar. Suna zaune jigum-jigum kowacce na auna lamarin zaman wannan aure. Wajen minti 20 sai ga Rahama ta fito daga ɗakin a shirye cikin doguwar riga rataye da jaka tana yauƙi da yatsuna ta wuce ko kallon su ba ta ba. Suka bi ta da kallon tsiya, ita dai Murja dan Safina ta hana ta magana ne. Shi yasa kawai ta shiru. Gaba ɗaya auren ma dan sun yi mata dole ne amma ya fice daga ranta. Ta so a ce ya sake ta tunda ta tsira da mota da gwalagwalai da kuma kuɗi. Matsalar za ta zo mata da sauƙi kafin ta samu wani mijin. Ba su jima ba suka tafi suka bar ta. Bayan sun jaddada mata ta yi haƙuri ta kuma haɗa da kissa sannan za su sake koma mata wurin malami. Duk da dai a kansa duk dai an yi ɗin amma ba a yi nasara ba. Ranar ma a buge ya shigo duk da sanin cewa Murja ta dawo. Duk iya yadda ranta ya ɓaci amma ta daura ranta a ƙuntace babu wata tarairaya da ta samu. Domin kamar dama jiran dawowarta yake ya afka mata yana ta tsamin shaye-shayensa. Daga baya kuma ya sheƙa mata amai a bisa gado ya tsallake ya shige banɗaki ya wanka ya fice ɗakinsa ya kwanciyarsa abinsa. Ko motsi Murja bata iya yi ba, ya zama dole ta haƙura ba za ta taɓa iya wannan ƙazamar rayuwar ba. Tana kuka ta yi aikin ɗakin ta feshe ɗakin kuma da turare. Don a duniya babu abin da ta tsana irin wannan warin. Alhaji Tasi'u ya yi nisa da ba zai taɓa jin kira ba. Muddin ta ci gaba da rayuwa da shi, to za ta dawwama ne a cikin baƙin ciki. Ta wayi gari rai a ɓace har ta iso dining table ta tarar Rema ta gama shirya komai. Amma shi bai fito ba, ta zauna ta break Duk da dai cikin nata ma a cunkushe yake da ɓacin rai. Kwananta 5 da dawowa gidan Alhaji Tasi'u. Da safiya ta fito ta samu dining a cike da kayan breakfast wanda Rema da Kuku suka shirya musu. Gaskiya ran tana son daular da take gidan, amma ɓacin ran halin da take ciki ne ke hana ta gane jin daɗin. Ta ɗauko maganin da Safina ta kawo mata, ta barbaɗe da rubutun duk da abubuwan da aka ce ta zuba. Ta ja nata gefe tana ci, ba a fi minti 5 da farawa ba, shi ma ya fito. Ranar ya tashi da wuri, kasancewar jiya bai shigo a buge ba, shi yasa ya tashi da wuri. Yana sanye da jallabiya ruwan madara, yana ƙarasowa ko zama bai yi ba ya ce, "Ungo nan." Murja ta juyo tana kallonsa, takarda ce a hannunsa, tana karɓa ya ce, "Takardar ki ce, na sake ki saki uku. Idan kin ga dama karyawa sai ki azama ki tafi inda kika fi wayo. Motata da na baki na ɗauki makullin abata. Gwalagwalan da na siya miki duka na ɗiba. Suturu dai da sauran abubuwa za ki iya ɗibar kayanki. Dama dalilin da ya sa na ƙi sakin ki a farko kenan, ba wai don ina son ki ba, a'a. Ai duk abin da nake nema na riga na samu. Na ƙi sakin ki ne don kar ki tafi da mota da gwalagwalan da na siya miki, shi yasa na yarda kika dawo domin na karɓa abubuwa na." Murja ta ji kanta na juyawa, jiri na neman ɗibarta saboda jin maganganunsa take kamar saukar aradu. Wata zazzafar ƙwalla ta zubo mata, ta dube shi murya a sarƙe ta ce, "Ka cuce ni Taso, Allah ya isa tsakanina da kai, kuma bana baƙin cikin rabuwa da kai. Domin ni ma ko kusa bana ƙaunar ka. Amma ka sani dai dole ka dawo min da abubuwa na, don kuwa da ka riga da ka bani su kyauta." Alhaji Tasi'u ya sheƙe da dariya gami da faɗawa bisa kujera ya ce, "Baki da wayo Murja. Abinda duk na faɗa miki na riga da na aiwatar da shi, illa kawai na baki minti 30 ki kimtsa ki wuce inda kika fito. Idan kuma kina da mai karɓar miki, to ina jira ki kirawo shi ya zo. Abinda baki sani ba shine ni na mayar da mace kamar hula ne. Yau in sake waccan, idan ta fara isa ta in cire in ɗauko wata in sa. Idan har ina son mace zan iya kashe mata ko nawa ne domin in mallake ta, musamman idan na ga cewa ba za ta bani haɗin kai ba kafin aure. Amma fa da zarar na samu na biya buƙatata, to zan sallame ta. Ni ba zan iya zama da aure ba domin ba zan juri takura da sa ido ba. A cikin matan da na aura ke ce ma wadda muka jima ban kore ki ba." Sai kwanciyarsa ya ɗau remote yana canza tasha. Murja ta shige ɗaki a guje, zuciyarta na tuƙuƙi, ta ɗau waya ta kira lambar Safina a kashe, ta kira ta Maimuna tana ringin ba ɗauka ba. Kukan ma ya ƙi zuwa illa ƙirjinta da ke wani irin suya. Ba komai ne ke ɗaga hankalinta ba irin asarar da take hangowa na rashin motar da ta saba da ita da kuma gwalagwalan wanda da su take taƙama. A ganin ta Safina suka cuce ta da suka takura mata ta dawo gidansa, ashe tsautsayi da rashin rabo ne. Tasi'u ya cika cikakken mayaudari. To yanzu wace riba ta ci kenan a cikin auren? Babu, sai ma wuyar da ta sha. Sai a lokacin ta ji ta fara kuka mai soya zuciya, tana ƙarewa ɗakin kallo sama da minti 40 ta kasa motsa balle ta yunƙurin tashi ta tafi. Sai ga Alhaji Tasi'u ya leƙo yana ganin ta a zaune a bakin gado, hannunta a kan haɓarta ya ce, "Yo zaman me kike yi? Kusan awa guda baki tafi ba." Idon ta jajir ta ce, "Babu inda zani har sai ka dawo min da motata da kuma gwal ɗina." Ya zare mata ido ya ce, "Kin san bana wasa da ke ko? Gida kuma ba na tsohon ki ba ne ba, nawa ne, saboda haka na ƙara miki minti 15 ki shirya ki fice. Idan ba haka ba kuma tabbas jikinki zai gaya miki kuma za ki fita daga ke sai kayan jikinki." Hakan ya sanya ta miƙe cikin rashin hayyaci. Wannan shiga uku da me ya kama da gaske yake yi, ta tabbata zai iya haɗa mata da dukan kuma ta yi biyu babu. Don haka da hawaye shaɓe-shaɓe ta buɗe kwabatta ta fara haɗa kayanta cikin akwatunan ta. Bayan ta gama ta dubi duk wani abu mai mahimmanci nata ta zuba. Ta duba wurin ajiyar gold ɗinta bata tarar da su ba, da kuma makullin motarta akan madubi yake shi ma ya ɗauke. Kuɗi kawai ta tsira da su 48,000. Haka ta fito tana janye da akwatin. Rema ce ta taimaka ta ɗaukar mata wata suka fice, yana kwance a falo yana waya. Tana zuwa daidai inda yake ta tsaya idon ta fal da ƙwalla ta ce, "Allah ya isa azzalumi macuci, kuma wallahi sai na karɓi kayana ko ta tsiya ko ta arziki." Sai ta fice fu da saurin gaske. Ta jima kafin ta samu a daidaita sahu, kasancewar titin nasu yawanci sai motocin gida ke wucewa. Suka yi sallama da Rema, ita ma tana tausaya mata ta tafi. Ita dai Safina sai ganin Murja kawai te tana kiciniyar shigowa da akwati. Ta miƙe da hanzari daga breakfast ɗin da take tana cewa, "Lafiya kuma?" Murja ta zube ta ci gaba da Kuka tana ƙwalla, amma ta kasa magana. Safina ta zauna kusa da ita, "Lafiya Murja, me yake faruwa? Ko Alhaji Tasi'u ya sake ki ne?" Murja ta kaɗa kai da murya kuka ta ce, "Kuma ya ƙwace motar da ya bani da kuma gwalagwalai na duka." Safina ta zuba salati, "Saboda shi mahaukaci ne, bayan kyauta ya baki. Ka ji ƙaramin ɗan renin hankali, ta yawa kika bar shi har ya ɗebe?" Murja ta goge ido ta ce, "Ban taɓa tunanin zai yi min haka ba. Lafiya lau fa ina karyawa ya zo ya ɗebe su. Suturu kawai ya bar ni da su. Su ma da na ƙi tafiya na ce sai ya bani kayayyaki na, cewa idan ban tafi ba ko kayan sa ba zai bari na tafi da su ba. Kuma zai min duka. Ashe gadar zare ya shirya mana na koma gidansa, shi yasa ya ƙi saki na da na dawo gida saboda ganin na taho da motata da kuma gwal ɗina." Safina ta ja numfashi ta ce, "Amma Tasi'u akwai tsinanne. Daga ganin idonsa ba ɗan arziki ba ne." Murja cikin kuka ta ce, "Wallahi sai na ƙwaci haƙƙina, kotu zan kai shi. Ai ya riga da ya bani kyauta." Safina ta ce, "Kai ya Murja, babu wata riba da zaki ci da shari'a da Alhaji Tasi'u. Illa kawai ki ɓata lokacinki, yadda yake babba mai kuɗi babu inda zaki nasara. Kawai ki masa Allah ya isa." Murja ta baje akan kujera tana ci gaba da kuka, "Ni kam na bani. Bani da sa'a a aure, ko ina babu daɗi, me yake faruwa ne?" Safina ta ce, "Kada wannan ya sa ki karaya Murja, ai har yanzu da kyawunki, kuma ba za ki sake aure ba sai mun yi bincike." Murja jijjiga kai kawai take tana cewa, "Na gaji da auren duka Safina, duk irin yadda nake tunanin zan yi auren jin daɗi na huta, abin ba haka yake ba. Ni a gaskiya yanzu tsoron aure ma nake, mazan duka ba na kirki ba ne ba, ba sa ɗaukar mace da daraja." Safina ta ce, "Ki daina yi musu kuɗin goro Murja, akwai masu kirki, dace ne kawai baki ba. Amma ai kin ji an ce wanda ya nace wata rana zai dace." "Wane irin dace Safina? Dace na duka na mari ko?" Murja ta faɗi tana hawaye ta ci gaba da cewa, "Tunda na fito na bar gida nake haɗuwa da abubuwan da ban san suna faruwa ba. Duka, mari, zaki, wallahi ban taɓa sanin auren duka ba sai yanzu." Safina ta dafo ta tana cewa, "Ki da cewa dace ne baki ba, amma zuwa gaba ina mai tabbatar miki zaki dace." Ita dai Murja shiru kawai ta yi. Wurin ranar sam bata samu walwala ba, kamar zuciyarta ma za ta fashe take ji. Kamar kuma dukkan damuwar duniya aka tattaro aka sauke mata a tsakiyar kanta. Sam bata taɓa zaton abin zai zo mata a haka ba. Idan ta duba da irin auren da ta yi da Kabir, alhali yana da kuɗi, amma ko kusa bai raɓi ɗaya daga cikin halayen da ta riske mazajen da su ba. Sannan idan ta duba da yadda wasu matan ke shanawa da morewa idan suka auri masu kuɗi. To ita kam gashi ta yi har guda biyu amma babu riba, sai asara. Tunda aure ne na wahala da kuma duka, sannan sai an saba mata da jin daɗi sai kuma a sako ta. To, sa'a ne dai bata da ita ko kuwa dacen ne bata yi ba kamar yadda Safina ta faɗi. To ta yaya za ta gane miji na gari ta aura? Don ita dai kam ba za ta taɓa yarda da auren talaka ba. Duk kirki da halin ƙwarai ɗin da yake da shi. Don babu abin da ta tsana irin talauci da rayuwar wahala. Kuma saboda talaucin ta ɓata da kowa nata har aka kore ta. To kuma ta yaya za ta auri talaka a zo ana mata dariya? Babbar damuwarta a yanzu ita ce ta yadda za ta gane miji mai halayya ta gari ta aura, kuma mai kuɗi. Tunda su ba ganga ba ce ba, balle ta ƙwanƙwasa ta ji. Shi ne abin da ke ɗaga mata hankali. Ta riga da ta saba da rayuwar daula, ba za ta iya haƙura da ita ba. Amma kuma a yanzu tsoron auren take yi. Haka ta kwana idon ta bai ga bacci ba. Da safe ma bata iya hassala komai ba har zuwan Maimuna. Sannan ta fito falo ta karya, suka zauna suna sake tattaunawa bisa ga matsalolin Murja. Safina ke cewa, "Idan kuma ba za ki auren ba, to sai ki saki jiki da maza, ki tara abin duniya kawai." Murja ta ce, "Kai ya Safina, wannan rayuwar ba za ta dace da ni ba, yadda nake yar dangi gaba da baya. Idan aka gane ni, ai kuma na shiga uku, sai tsanar ta fita da. Sannan a ce asarar ta yi yawa, ban yi auren da nake so ba, na buge da rayuwa mara kyau irin wannan. Gwara dai ne auren shine zan yi wadaƙa na shana ko ina na shiga a san cewa na tako arziki. A sannan nake so na mayarwa da dangina martani, san cewa gata na yi wa rayuwata ba butulci ba kamar yadda suke tsammani ko kuma suke tunani." Safina da Maimuna suka jinjina kai suka ce, "Kuma fa haka ne Murja, wannan
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.